Hangen Dala ba shiga birni ba.
In za ka gyara siyasa, ka zo ka kara karamar kuma Sumaila, mu za mu ka da kai.
Yanda al'umma suke buƙatar ayyukan ci gaba ba shi suke yi ba.
Amma da yake karanga ya ɗauka ya bani motar nan, ko ƙofar gidanmu ban kai ta ba.
Kullum ƙoƙari yake yi ya haɗa kai da 'yan kwangila ya yi abin da bai dace ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Majalisar Dokokin Najeriya ta ce za ta mayar da hankali kan batun gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa da zarar ta dawo bakin aiki a ranar 7 ga watan gobe. Majalisar da cikin sanarwar da ta fitar ta ce wajibi ne shugabannin majalisar biyu su yi duk mai yiwuwa wajen neman haɗin kan al'umma da sauran mambobin majalisar domin ganin wancan ƙuduri na yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan kwaskwarima ya tsallake tare da miƙa wa shugaban ƙasa ya sanya masa hannu. Gabanin dawowar majalisar dai daga wancan hutu a wannan rana, an hango majalisar dattijai ta buɗe ofishin dakatarciyar sanatar Kogi ta Tsakiya, wato Sanata Natasha Akpoti, bayan kwashe tsawon watanni sama da 6 ana dambarwa tsakanin ta da shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio. Dama dai an yi hasashen dawowar sanatar a wannan rana ta Talata, wanda hakan ne ya sanya magoya bayan ta yin dafifi a harabar majalisar da kuma bakin ofishin Natasha domin nuna mata ƙauna da kuma ƙarfafa mata gwiwa wajen ci gaba da wakiltar su a zauren majalisar. Kuma yayin jawabin da ta gabatar bayan shigar ta ofishi, Sanata Natasha ta yi godiya ga dukkanin waɗanda suka nuna damuwa kan abin da ta kira dakatarwa ba bisa ƙa'ida ba, musamman ɓangaren jam'iyyu da na shari'a da kuma ɗaiɗaikun al'umma.
I'm glad to be here, and even though we have been illegally suspended, so I thank many people who've lent their voices. Thank you. And even political parties, thank you so much for standing up. Nigerian Bar Association, Nigeria Labour Congress, I mean, a whole lot of voices.
Sanata Natasha Akpoti kenan, wakiliyar Kogi ta Tsakiya a zauren majalisar dattawa. Irin wannan ce dai ke neman maimaituwa a jihar Rivers, inda bayan da jihar ta dawo kan tarbar demokuraɗiyya a makon jiya, yanzu haka dai majalisar dokokin jihar ta ce za ta binciki tsohon gwamnan sojinta Vice Admiral Ibok Ibas kan yadda ya yi tasarrafi da kuɗaɗen jihar. Binciken dai ana ganin ya samo asali ne daga zarge-zargen rashawa da kuma gurgunta ƙananan hukumomin jihar a lokacin da Ibas ɗin yake riƙon ƙwarya, ciki kuwa har da bijirewa umarnin kotu da ta hana shi naɗa shugabannin ƙananan hukumomi 23 na riƙo a jihar. Ko da dai wasu na cewa fara wancan bincike zai sake kawo wata sabuwar dambarwa da ake ganin ka iya shafar ci gaban jihar da kuma ƙara samar da takun saƙa game da wasu matakai da gwamnatin tarayya ta ɗauka a jihar. To amma gabanin waccan sanarwa ta majalisar, an hango gwamnan jihar ta Rivers Siminalayi Fubara ya yi wata ganawa da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu, ganawar da ita ma masharanta ke yi mata fassara daban-daban. A nan Kano ma dai iskar siyasar ce ke ci gaba da kaɗawa, musamman da ahalin jam'iyyar NNPP ke yabo ga gwamnatin Kano kan jajircewar ɓangaren ilimi da Salisu SP Sani Mai Nage ke cewa sun gani a ƙasa.
Domin ko a yau da safe ɗan jam'iyyar APC ne izo ike mun godiya, ya ga sakamakon 'yarsa abin da ta samu. To mu anan muna miƙa godiya ga Allah, Allah isaka mai girma gwamna da alkhairi. Muna nan muna kallon kowa, idan mutum kuma izo mana da magana da ta rashin gaskiya, mai mun jagara ina nan zan sa ya ɗauko mu karta shi a bayan mutum.
Amma ta wace fuska wacce nasara ta jarrabawa take da alaƙa da gwamnati?
Jajircewa a ɗebi malamai gogaggu kuma a tsaya a inganta koyo da koyarwar, a wadata su da kayan aiki. Ai wannan shine yake kawo nasarar ja'in. Wannan dole kai ba mai girma gwamna a nan, ko muna yaba mai girma jagora shi ma da ya yi taro ya tabbatar da a dawo ƙasa a taimaki shugabannin mazaɓu. Don haka muke kira ga duk masu madafun iko, ku zo ku yi wannan abin da mai girma jagora da shi kansa gwamna ya umarce ku. Kuma muna yabawa Mustapha Muhammad Ciranci, wannan mutum ya cika gwarzo, kuma daga yau na naɗa shi sarkin yaƙin Kwankwasiya, domin ƙoƙarinsa kullum ya fito da aikin Kwankwasiyar ya kuma nuna mutane ga daidai. Kuma ko da na ƙasa aka samu daga ɓangaren namu, yana ƙoƙari isa da mutane. Mu a matsayin mu na shugabannin mazaɓu muna yaba Mustapha Muhammad Ciranci, kuma muna gayyata kowa da kowa ɗaurin auren nan da zai yi na ranar Lahadi. In dai shugaba ne kai, in ma baka zo baka yi addu'a, Allah ya tabbatar da zaman.
Lafiya a wannan aure da za a yi. Kuma a ƙarshe ina kira ga shugabanninmu na Sani Mai Nagi, muna yaba Dr. Ali Isa Musa Ganan Kaya bisa kulawa da shugabannin mazaɓu. Kuma dama ina so in yaba mai girma Umar Ilyas Diribila domin wannan halinsa ne, domin muna da shugabanni akalla sun kai mutum shida, wasu ma daga cikin mu suke a mukaman, amma ba sa kallon shugabanci.
Sai dai kuma duk da wancan yabo da Salisu SP ke yi, bai hana 'yan jam'iyyar APC irin su Bello Naira Sharaɗa ci gaba da kallon gazawar gwamnatin ba, musamman da ya ce gwamnatin ta gaza samar da ayyukan ci gaban al'umma.
Gwamnati ce wadda bata san makamar aiki ba, gwamnatin da bata san masoyanta ba. Ina mai ƙara gaya al'ummar jihar Kano, ku dawo daga rakiyar gwamnatin jihar Kano, gwamnatin da jagoran gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya faɗa duniya cewa babba babu amana, yaro babu amana. Yanda al'umma suke buƙatar ayyukan ci gaba ba shi suke yi ba. Yau sai kaga an je an samu titi mai kyau, an zo an karce yi. Gwamnatin Kano harkar ilimi, billahi kudrati, a gwamnatin Abba harkar ilimi ba ya te ba gaba ba. Harkar lafiya gwamnatin Abba ba ya te ba gaba te ba. Wai haihuwa da ake cewa kyauta a asibiti, ba inda ake haihuwa kyauta a asibitocin gwamnatin jihar Kano. In kuma akwai, a zo a gaya mana. Mun yi zagayen kuturin Kanawa, mun tabbatar wa al'ummar jihar Kano da ikon Allah da girman Allah gwamnatin Abba ba za ta maimaita ba, domin gwamnati ce da ta zo ta rushe dukiyoyin bayan Allah, al'umma ne suka nemi halak ɗinsu. To tun daga wannan lokacin da ka rushe wa al'umma dukiya, harkar tsaro ta ƙara tabarbarewa a jihar Kano. Ina mai tabbatar ma sai ka bar gwamnatin jihar Kano a shekara ta 2027 da ikon Allah da girman Allah za mu zo mu kafa gwamnati ta adalan mutane, ta mutanen kirki.
To amma batun na Bello Naira Sharaɗa na zuwa ne a gabar da Ibrahim Amas Flyover ke cewa gwamnatin na yin abin da ya dace da al'ummar Kano.
Adalin gwamna mai ruwan famfo ingantacce wanda na ji 'yan suna sakin layi, ruwan nan Rabbul Izzati ya ka daga sama. Sannan mai girma gwamna bai kasa a guya ba, aka nemi wuta ta sola domin titunanmu su haske, wannan ya min daɗi. Sannan mu ma garin Sheka kaf muna gaishe ka mai girma gwamna, mun ga sola, Allah ya albarka. Aka inganta makarantu domin mun ga ranar inganta ilimi da aka yi a Najeriya. Jihar Kano ita ce lambu 1. Duk da na ji wani gurgu mai fulo, wannan hassada ce, wannan bakin ciki ne na siyasa, amma mai gidanka saboda shi ya gaya duniya gwamna mai albarka yana abin da ya kamata. Irin wannan siyasar ta gilli, to gurgu mai fulo, ka san ka isa ba ku da kujera ko ɗaya, sannan kana da bakin da wani zai bi ka, ka je ka samu Alhaji na Goda, na ba da umarni za a baka jarin kwa guda 10 ne. Sannan ina godewa komishinan ayyuka domin irin nasarorin da ake samu da komishinan yaɗa labarai Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya Wayya alheri ne. Sannan ina gode jagora na 'yan midiya Alhaji na Goda.
Ibrahim Mamas Flyover kenan. Kuma gaba ce da jami'in yaɗa labaran ƙungiyar ci gaban garin Kumantaka Mustapha Aliyu ke wani kira wajen gina musu asibiti da makaranta, tun da dai tuni shugaban ƙaramar hukumar Ungwaggo ya sahale musu ta hanyar baiwa yankin kyautar waɗancan filaye.
Muna godiya ga ciyaman ɗinmu mai albarka na ƙaramar hukumar Ungwaggo, Tijjani Amuru, ɗan halaliyar mutanen Ungwaggo, bisa tabbatar mana da filin makarantar mu da kuma filin asibitinmu. Muna godiya, Allah ya saka mar da alheri. Hakika gwamna Abba ka iya zaɓen shugaban ƙaramar hukuma, kuma manema fatan alheri. Allah ya sa ya gama lafiya, kai ma ka gama lafiya. Sannan muna kira ga gwamnan gwamnoni shine Abba Kabir Yusuf, dan Allah ya taimaka a zuwa gina mana asibiti ko primary health, saboda wallahi idan muna da marasa lafiya sai mun ɗauke su mun kai su asibitin Murtala ko Waziri Gida da na Ungwaggo. A taimaka mana zuwa gina mana primary health, domin yayi ko ina ya mana nisa, kuma aka gina mana za mu ji daɗi. Muna fatan alheri akan wannan. Sannan muna da fili na makaranta wanda ba mu da makarantar boko, sai ara muka makarantar islamiyya muka ara ake yin boko a ciki. To yanzu muna da fili, muke kira da gwamnan gwamnoni a taimaka dan Allah a ji kukanmu, a zo a taimaka a gina mana wayannan guraren, domin insha Allah in dai kuka ya je gaban gwamna zai ji wannan, zai taimaki mutanensa.
Ba wai iya Mustapha Aliyu ba, hatta a ƙaramar hukumar Kibiya. Haruna ɗan baban nan ya shigo da yabo ga shugaban ƙaramar hukumar, ko da dai ya ce suna sane da masu kawo wa tsarin Kwankwasiyya na kasu a wannan yanki.
Mu yaba shugaban ƙaramar hukumar Kibiya da irin jagorancin da yake a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kibiya, da bujiro da aikace-aikacen alkhairi da yake yi, abubuwan da yake kawo mana a ƙaramar hukumar Kibiya. Ba abin da zamu ce da shi sai dai mu masa fatan alkhairi, kuma mu ce masa muna nan babu dare babu rana. Zaɓe mai zuwa in Allah da kamar inda Abba zai maimaita 4 plus 4, shi ma insha Allahu sai ya maimaita kujerarsa, ko wasu suna so ko ba sa so. Yanda ake yaba gwamna a jihar Kano, to yanzu shi ma a faɗin ƙaramar hukumar Kibiya kowa ya gamsu da irin aikace-aikacen alkhairin da yake. Da wannan nake so in ja kunnen wani jami'in gwamnati a ƙaramar hukumar Kibiya, wani HOD wanda yake kawo mana tasgaro, wanda yake takile ci gaban ƙaramar hukumar Kibiya, kuma yake shiga cikin harkokin da basu dace ya shiga ba. In kira ga kwamishina na ƙananan hukumomi, in kira ga PS ta ƙananan hukumomi, dan Allah dan Annabi, na HOD ya dame mu a ƙaramar hukumar Kibiya, yana kawo mana cikas. Kullun ƙoƙari yake yi ya haɗa kai da 'yan kwangila ya yi abin da bai dace ba a ƙaramar hukumar Kibiya. Shine ya kawo wannan ɗan kwangila ya karɓa, ya kawo wannan ɗan kwangila ya karɓa. To dan haka ina so mu gaya masa cewar ya sani idan aiki ya zo ya yi aikinsa, in kuma kwangila zai yi to ya ajiye aikinsa ya buɗe kamfani, ya zo ya shiga cikin aikin kamfani, amma ba zai yi ya haɗa aikin gwamnati da harkar kwangila ba. Domin irin wannan abin da yake yi mu fa ya ishe mu a ƙaramar hukumar Kibiya, domin za mu ɗauki mataki idan bai daina wannan abun ba. Mu muna so a gaggauta canza mana wannan HOD ya bar ƙaramar hukumar Kibiya, domin yana kawo mana cikas a ƙaramar hukumar Kibiya. In kuma bai daina ba, wallahi za mu sa kafar wando ɗaya da shi, kuma za mu zo mu gaya wa gwamna sunansa da irin karɓe-karɓen da yake a wajen 'yan kwangila, domin mun san irin abin da yake yi. Don haka ba za fa mu ƙyale ba, domin mu wakilan gwamna ne a ƙananan hukumomi 44 local government. Duk inda muka ga mutumin da zai takile mana tafiyar Kwankwasiya, za mu sa kafar wando ɗaya da shi, wallahi sai mun yi maganinsa.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan, kuma kamar yadda aka sani wakilin ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rurum na ci gaba da sauke kabakin alkhairi ga al'ummar yankunan. Har ma a wannan lokaci ɗan majalisar ya baiwa matan yankin tallafin kuɗaɗe da kuma injinan markaɗe a wani salo na dogaro da kai, kamar yadda aka jiyo guda cikin waɗanda suka amfana, Maimuna Shehu da ke zaman shugabar mata a mazaɓar Kibiya, wannan godiya.
Da wannan kwabakin abin arziki da imana ya ba mu injinan markaɗe da kuɗi 80,000 80,000 da mu da mataimakanmu. Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka fa haka, Allah ya saka yi gwamnan Kano ko tiga gwamna ko gwamnan Kano in Allah ya yarda. Allah ya saka maka da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka fa haka. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi abin da kai mana. Allah ya saka maka da gidan aljanna firdausi. Nagode, nagode, Allah ya saka da alkhairi. Dama mu tafiyar ka ɓacin rai ne a gare mu. Kai dama kai kake wasa mu a jam'iyya, kuma ka dawo muna munna. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka mana abin da ifa haka. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.
To da yake batun na wancan tallafi da Maimuna Shehu ke godiya ya gangara ga ɗaiɗaikun matan ƙaramar hukumar Kibiya, ya sanya ita ma ta bawa Jimo ke cewa lokaci kawai suke jira wajen saka alkhairi da alkhairi ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Ai mu tsakanin mu da Kabiru sai dai mu godiya, mu koma godiya, mu koma godiya, godiya babu iyaka. Sai dai mu ci Allah ya saka shi da gidan aljanna. Tsakanin mu da shi mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Ji ta ba Jimo yar gidan mai fada Balla Kibiya. Alheri ya ba mu fulawa, ya ba mu keken ɗinki, ya ba mu jari, yanzu ya kuma dawowa ya kuma ba mu injin markaɗe. Saboda haka mu ubanmu ne shi, alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode, mun gode, Allah ka saka maka da alheri. Allah ya ɗaukaka ya kuma ɗaukaka ya shirya mana jama'an mu gaba ɗaya da takar tamu. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Fatan alheri nake masa. Ubangiji Allah ya sa da ka Kibiya Bunkure Rano. Ubangiji Allah ya sa shi ne gwamnan Kano. Mu da shi ne gwamnan mu, shine shugaban ƙasar mu, domin alhamdulillah.
Hajiya ta bawa Jimo kenan daga ƙaramar hukumar Kibiya. Haka abin yake a wurin shugabar matan jam'iyyar NNPP tsagin mai kayan marmari ta ƙaramar hukumar Bunkure, wato Magajiya Sabiu Ubandi, da ke cewa su kam suna ganin alfanun wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Gaskiya dole in yi cewa da sowa ne yau kukan daɗi ma ne saboda alkhairin da Kabiru Alhassan Turakin Rano ya kawo mana. Ka san shi ya riga ya saba abin ne yayi min daɗi. Kaga ya kira mu ya dankara wa mata atamfofi da kuɗi, ya kuma kira mu ya dankara wa mata takin zamani a ce a kai gona a samu abinci, ya kuma kira mu ya kuma dankara mana shinkafa, ya ce bayan mun je gona mun da mu zo mu dafa abinci da mazajen mu da 'ya'yan mu mu ci. Yanzu kuma sai ya kuma kira mu ya kuma dankara mana injinan markaɗe, kowace mu 300 da wajen 60, kowace injin markaɗe da 80,000 80,000. A gaskiyar lamari a ranar Kibiya Bunkure kakkaf ɗinmu wallahi bakin matan nan muna Kabiru, domin shi isa ga darajar mata, shi ike tausayin mata, shi ike riƙe alƙawarin mata. Shine dalilin da kaga wa'annan mata ga suna a baibaye da mu. Kuma bayan wannan injin da naira 80,000 80,000, kuma wa'annan ke riƙa da kake ganin su gaba ɗayan su naira 50,000 50,000 haka aka bi su da shi. Bayan 50,000 50,000 ɗin nan mun tashi, sai Alhaji Alhassan Unguwar Kai da yake shi DG ne, babban mutum masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kaga ana fashi da shi to baka da gaskiya, don ba abin da za mu ce da wannan, domin da Turaki bai samu jagorori irin su Alhaji Dauda, irin su Alhaji Rabi'u Ciyaman ba, da tunan wannan labari ba shi ake ba, sai dai mu ji an kawo an turi, an kawo an turi. Ma saboda girmansa da darajarsa da martabarsa da riƙon alƙawarinsa da riƙon alƙawarin Kabiru da suke yi, Turakin Rano shine suka ce to duk mu shigo gida mu zo ga kuma shinkafa da naman kaji, kowace da rabin kaza a kai. Ai ba abin da za mu ce da Turakin Rano, damuna uwal akari, haske maganin duhu, aldaɗe ane Turakin Rano, Allah ya ƙara maka imani Turakin Rano.
Magajiya Sabiu Ubandi daga ƙaramar hukumar Bunkure yanki ne da Abdullahi Kucafi yake mamakin yadda aka mayar da su saniyar ware yayin wani rabon tallafi da sanatan Kano ta Kudu ya yi.
Yaba sifika na kansiloli Sadiq Kullo tare da bayis ɗinsa ɗan lelan bayis Mutari Omo, insha Allah abubuwan da suke na alkhairi Allah ya ƙara cira su i kawo babban rabo. Sannan a jiya muka ji kishin kishin ɗin mai girma sanatan ɗan ba ƙara, ka zo ka yi empowerment na local government, amma ka cire ƙaramar hukumar Bunkure. To ka sani a ƙuri'un da aka baka na baya duk ba ƙaramar hukumar da ta baka ƙuri'un da Bunkure local government ta baka, kuma muna nan mun ɗana. Insha ma Allahu zaka dawo, zaka ƙara ganin irin hawan sukuwar da zami da kai na siyasa, kuma insha ma Allahu daga wannan hawan ba za ka ƙara ba. Mu je zuwa, mu ne yan ƙaramar hukumar Bunkure. Yanzu a ce a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Bunkure irin gudunmawar da ta baka, a ce an zo an yi empowerment amma a cire wannan ƙaramar hukumar Bunkure, yanzu wannan a ce an mana adalci kenan a matsayin irin gudunmawar da muka baka, to babu damuwa. Yanzu ka dubi dan uwanka Kabiru Alaska, duk da ya fita, mun san ya fita daga cikin kwankwasiyar, amma duk wani empowerment da zai ina yin ƙoƙari ya tsakuri wasu daga cikin mu. Amma kai yanzu a ce ka zo ka yi ko mutum ɗaya baka zo ka ba da ba, ba ma mu yan kwankwasiyar ka taimake mu ba, yan jam'iyyar ka ma baka taimake su ba.
Ba wai iya Abdullahi Kucafiye ba, hatta kansilan lafiya na ƙaramar hukumar Sumaila, Honorable Baban Naira Beta ya shigo da mamakin yadda waɗanda suka ci gajiyar Kwankwasiya ke ci gaba da yi mata butulci, musamman a yankin Kano ta Kudu.
Mu abin da muke gaya wa sanatan ya sani cewa mu a ƙaramar hukumar Sumaila babu wani mutum ya zo ya taɓa muhibba ta injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mu ƙyale shi. Wannan abun ba mai yiwuwa ba ne. Idan za ka yi siyasa, ka yi siyasa, kowa yana da ra'ayinsa. 1988 ka gama secondary school, lokacin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso dan majalisar tarayya ne. Kaga idan ka zo kai magana cewa tare kuka shiga da siyasa da Kwankwaso, wannan duk ɗan ƙaramar hukumar Sumaila ya san ba gaskiya ka faɗa ba. Mu da muke ƙaramar hukumar Sumaila mun san abokan karatun ka ƙaramar hukumar Sumaila, kuma ko su za su ba da shaida. Idan kana ganin ba daidai muka faɗa ba, abokan karatun ka na ƙaramar hukumar Sumaila irin su Yahaya Muhammad Baboji suna na ƙaramar hukumar Sumaila. To mu abin da muke gaya sana, ba mu hana ka siyasa ba, amma ina tabbatar maka ko me za a ce akan mu a faɗa, mu dai a ƙaramar hukumar Sumaila babu mutumin da ya so ya daraja da kima ta injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mu ƙyale shi. Mu yan amana ne, za mu kare mutuncin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda duk yake ganin cewa zai zo ilatsa wannan tafiyar, mu daidai da shi muke. Kwankwasiya ƙaramar kuma Sumaila yanda matasa suke tururuwa, kuma za mu ci gaba da jagoranci, muna kaiwa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yana sa musu jar hula. Duk abin da za ka yi sai dai a yi siyasar ƙaramar kuma Sumaila, sai dai ka zama ɗan kallo. Garba Abba su ne jagororin SDP a ƙaramar kuma Sumaila. Lokacin kai baka ma isa ka zo ka ce kai ɗan siyasa ba ne, leƙe kake ta windo ana kallon ka. To mu muna so mu gaya maka, idan za ka yi siyasa, ka yi siyasa babu personality tsakaninka da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Bambancin ku a siyasa kamar sama da ƙasa ne. Mu fa da ƙaramar hukumar Sumaila muke mazaɓarka, muke zuwa muke kare muhibbar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau da mun yarda kai jagora ne, kai adali ne a siyasar ƙaramar hukumar Sumaila, ai zuwa zamu yi mai magana akan ka. To muna tabbatar maka in ka ce wa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kule, ba zai ce maka cas ba. Mu yan halak ɗinsa, mu ne daidai da kai, mu za mu fito mu tanka maka. Mu ina tabbatar maka mu ɗaliban tarihi ne, abin da aka yi tun shekara aru aru yana kanmu, domin karantawa ake. Shi yasa muke so duk abin da mutum zai zo yi magana ka yi da hujja, wannan hujja ko ina aka je ba ta karewa. In za ka gyara siyasa ka babu cin mutunci fa ni'ima, ka zo ka kara karamar kuma Sumaila, mu za mu ka da kai. Amma duk abin da ka zo da shi a siyasance, ina tabbatar maka mu a karamar kuma Sumaila daidai muke da.
To amma kansilan lafiya na ƙaramar hukumar Sumaila, Honorable Baban Naira Beta, Na wannan ƙorafi ne a gabar da Dattijo Sani Garka Ɗan Batta ke yabo gajigajigan jam'iyyar APC musamman na Arewa da kuma Kano ta Kudu.
In yaba wa giwaye guda biyu, sanata da sanata, ɗaya jagoran Santoriya ta Kudu, ɗaya jagoran Santoriya ta Arewa. Giwaye guda biyu, Kawu Sumaila da Honorable Barau Jibrin Kabo, kun cika gwarzo, komai mutanenku suke so kun musu. Don haka in fara yabawa Santoriya ta Kudu, ine muku murna, kun samu sanata ɗaya tankar da goma. Waye wannan? Honorable Kawu Sumaila, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, audigar limi, fasu kowa ya samu, da mataimakanka guda huɗu, Kabiru Alasan Ririn da Alasan Ado Doguwa, sannan da Ƙofa da Zubair Hanza, wanda in Allah ya yarda 2027 kafin ƙarfe 11 Kawu ya shigo gaba, sun biyo shi a baya, an kawo rizab. Sai na biyu Honorable mai girma Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakar kudiri. Musan Toriya ta Arewa ba mu zaɓen tumun dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. In Allah ya yarda 2027 kafin 11 ka cinye zaɓen Santoriya ta Arewa da masu taimaka maka Abba Bichi da Hamisu Ibrahim Cidari da Injiniya Sani Bala da Baban Gandu.
Dattijo Sani Garka Ɗan Batta kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da Honorable Musubahu Gadar Lado ke cewa Honorable M Nasir Ja'oji ya fidda su kunya, musamman da ya gwangwaje matasa sama da 50 da baburan hawa. A don haka Musubahun ke ƙara buga girji tare da faɗin saura ƙiris, domin kuwa ruwan da ya dake ka shine ruwa.
Allah ya ba mu ido ranar gani, ranar da za mu fito kwanmu da kwarkwata mu al'ummar karamar hukumar Tarauni, saboda Malam Nasiru Ja'oji ba mu zaɓe shi ba, amma ya fito ya taimaki al'ummar karamar hukumar Tarauni. Kuma ina kira ga wa'annan yaran tsohon ɗan majalisa, an gaya muku ni bakon siyan mota ne, sau uku ina siyan mota, kuma mai gidanku ya ɗauki wata tsohuwar gwabi ya bani. Daman motocin nan kala uku ne, akwai mota, akwai karanga, akwai tsire da kuli. To da ma tsire da kulin ya ɗauka ya bani sai ku samu bakin magana, amma da yake karanga ya ɗauka ya bani, na rantse da girman Allah motar nan ko ƙofar gidanmu ban kai ta ba, na kai ta wajen mai siya, ya siye ta ya bani naira 750,000 aka siye ta. Mashin ɗin da mai girma a garin ƙasar Hausa ya bani naira 1,550,000. Kaga mashin ya ninka kuɗin mota sau biyu har da canjin lamba.
Amma gani ake wai duk ƙoƙarin da kake ta yi a gidan, amma a ce ƙarshe dai da mashin ka tsira ga misali.
Wannan fa al'amarin fa ban san da shi ba, saboda ƙauna mai girma a garin ƙasar Hausa ya ɗau lintsimemiyar mashin ɗin nan ya bani ba tare da na roƙa ba. Wannan ne abin farin ciki ne a wajena.
Shi yasa da aka baka kenan ka kasa hawa kake tura shi.
To da nake tura shi in ɗauko shi ne aka ko kama kama aka ɗora min aka, in ba bakin ciki da hassadar su ta motsa ba, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hafiz Ibrahim Kawu ba zai ƙara cin zaɓe a ƙaramar hukumar Tarauni ba, domin lokacin da muka zaɓe shi babu abin da ya amfana wa da al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni.
Musubahu Gadar Lado kenan, ɗan siyasa daga APC ƙaramar hukumar Tarauni. Haka abin yake a ƙaramar hukumar birnin Kano, inda a ci gaba da ayyukan tallafi da kuma jin ƙan al'umma da cibiyar kogunan ƙasar Hausa Alhaji Dawo Aliyu ke yi. A wannan rana an jiyo cibiyar a mazaɓar Yakasai har ma Abubakar Gida da Bello Aminu ke godiya bisa gyaran rijiyar burtsatse da cibiyar ta yi musu.
Baki ko harshe ba zai iya misalta irin ɗumbin godiya da za mu mai ba, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ɗaga likafa, kuma in iyayensa suna nan a raye Allah ya ba su lafiya. Kasancewa da lokacin da ta lalace, yanzu da ya zo ya gyara mana, yanzu ga mutane sai layi ma ake ana ibar ruwa saboda ƙarancin ruwa da muke ta fama da shi, ga yanayin ba wuta, amma yanzu da ya gyara mana shi ga yara nan sun cika suna layi suna ibar ruwa. Gaskiya ba abin da za mu ce dai mai fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya mai buƙata. Ba shakka muna murna a madadinmu da madadin shugabanninmu na layin PS Abdullahi Dan Tauri, former permanent secretary. Gaskiya mun ji daɗi, mun ji daɗi, kuma muna kira da masu ruwa da shuni na Yakasai da dukkan wasu, kamar yanda shi ma ya zo ya gyara mana, ya cire pipe pipe gaba.
Ɗaya aka canja komai aka gyara. Wallahi ba abin da zamu ce Allah sai godiya. Kuma a madadin mutane gaba ɗaya da PS Abdullahi Sani, duk muna godiya game da wannan abin da aka yi mana. Allah ya saka da alkhairi. Ina jan hankali game da organization na kogunan ƙasar Hausa Sabil, su zo su ci gaba da irin wannan ɗimbin alkhairi da suke mana, wanda alkhairin da suke saba yi na ko ina muna ji. Gaskiya ba abin da zamu ce sai godiya. Kuma ina ƙara jan hankali game da jagora, shugaba, abun koyi, ya ci gaba da wannan abin.
Abubakar Gida da Bello Aminu kenan. A dai wannan gaba ta yabo, Honorable Abubakar Mai Addazawa ciki ya shigo da fayyace nagarta ta shugabar ƙaramar hukumar Tudun Wada tare da wasu jagororin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Yabawa Hajiya Sa'adatu Soja, ƙaramar hukumar Tudun Wada, duba da yadda kike ta aikace aikace na alkhairi a wannan karamar hukuma. Tabbas ƙarshen Alasan Ado Doguwa ya zo a wannan siyasa da kika ɗauko. Hajjaju, mai gida na Honorable Kawu Ɗanladi ya ce mu yaba miki da wannan jajircewa da waɗannan ayyuka da yake yi na alkhairi. Sannan muna amfani da wannan dama muna miƙa ta'aziyya ga Hajiya Sa'adatu sakamakon rasuwan kakarta. Allah ya jikanta, Allah ya gafarta masa. Sannan in yaba wa ɗan majalisar mu na jiha Mudansir Ibrahim Zawaciki, yanda duk sanda kai ga majalisa tunaninka ya za a yi a kawo wani gagarumin aiki a ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso. Haƙiƙa muna yaba maka, musamman wannan titi daga Diga zuwa Ɗanbare. To mai gida na Honorable Kawu Ɗanladi ya ce mu ƙara yaba maka da irin jajircewa da ƙwazo da ka nuna, Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan muna amfani da wannan dama mu miƙa ta'aziyya ga wannan ciyaman kokas na wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Kumbotso, Honorable Ali Bala, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Sannan ina ƙara gode wa mai gidana Honorable Kawu Ɗanladi, musamman yadda ka damu da duk wani abu na ci gaban wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Kumbotso. Ka ci gaba da jajircewa Honorable, in Allah ya so ya yarda sai ka ga babban rabo a wannan ƙoƙari da kake yi. Sannan muna ƙara yabawa wannan mai gida namu mai gayya mai aiki wanda idamu da siyasar ƙananan 'yan jam'iyya, shine Honorable Gamba Suleiman. Haƙiƙa ka cika ɗan halak.
Abubakar Mai Addazawa ciki kenan, ɗan jam'iyyar NNPP, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.